Tirƙashi. Kwatsam Prince Bello ya dawo kuma ya auri Bintu a cikin wannan shirin fim ɗin. Haka zalika ya zama sarki bayan dawowarsa gida da ya yi sakamakon mahaifinsa. Dama wannan rashin lafiyar ta sa ya ce zai nemo ɗanshi Prince Bello. Ana tsaka da wannan falon ne inda suka zauna suna tattaunawa, kwatsam jin sallamar Prince Bello aka yi. Bayan ya turo ƙofar ya shigo ne aka ga Bintu a gefensa, sannan mahaifin shi ya yi farin ciki da murna da dawowarsa. Aiko bai fi sati ɗaya da dawowa ba aka aura masa Bintu. Bayan aurensa da Bintu ne a karo na biyu kuma ya zama sarki, ma'ana dai ya koma ya zama sarkin shi, inda mahaifin shi mai martaba ya tabbatar da cewa shine Yarima wanda zai iya gaje shi a yanzu a dai cikin shirin fim ɗin na Gidan Sarauta. Idan kuma mun koma a ta daga gefe, Yarima Sultan ba ƙaramin jin haushi ya ji ba da dawowar Prince Bello, domin dai ya san dole idan ya dawo zai iya hana shi auren Fa'iza, shi kuma ta sanadiyar Fa'iza ke son ya zama sarkin nan. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna so da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A cikin wannan shirin fim ɗin mai dogon zango na Gidan Sarauta, mun ga irin yadda Prince Bello ya dawo ya zama sarki. Bayan ya zama sarkin ne kuma kwatsam sai aka zo mishi da zancen cewa ai Fa'iza za ta auri Yariman Yamama, ma'ana dai Sultan. A nan ne ya ce ai duk abin da ya faru da shi ma da sa hannun Sultan, domin Sultan ma asali shine ya sa aka yi garkuwa da shi aka sace shi. A nan ne ya faɗi duk wani abu da ya faru, sannan kuma a ƙarshe ya ce ya dakatar da auren Fa'iza da Yarima Sultan. Wannan abu ya yi matuƙar ɓata wa Yarima Sultan rai da Gimbiya Fa'iza, domin Fa'iza ta ce ita wallahi tsabar son da take yi wa Yarima Sultan za ta iya guduwa ta bar gida kawai ta koma wajen Sultan ya aure ta, sai dai ita kuwa bata san target ɗin da Sultan yake yi ba. Musamman ma babban abin da ya ɓata wa Yarima Sultan rai a nan shine rasa Gimbiya da yi, ma'ana dai rasa Binti da yi, saboda Yarima Prince Bello yana dawowa ya je ya dawo da Binti ɗakinsa, dama kuma saki ɗaya ya mata. Hakan ne ya ƙara masa confidence ɗin da ya je ya dawo da ita ta ƙara zama matar shi. Wannan abu ya yi matuƙar ɓata Yarima Sultan ɗin rai, hakan ne ya sa ya tsara yadda zai azabtar da Fa'iza idan ya aure ta. To sai dai kuma ya ji an hana auren nasu, ita kuma Fa'iza tana so su gudu, hakan ne sa ya amince domin kawai ya je ya aure ta kuma gana mata azaba. Daga ƙarshe da kanta za ta nemi takardar saki, amma kuma ya ƙi sakinta, sakamakon ya san a yanzu haka babu yadda za a yi ya zama sarki. Sai dai kuma ya ta daga wani ɓangaren ya san inda ya gana Gimbiya Fa'iza azaba mai raɗaɗi, to fa tabbas Prince Bello zai iya haƙura da sarautar ya bar mai ita. Wannan shine target ɗin da yake yi, hakan ne ya sa ya ƙara Gimbiya Fa'iza confidence da ƙwarin gwiwa akan cewa kawai su gudu su je su yi aure. To fa wannan shine abin da yake faruwa kenan a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango na wata na Gidan Sarauta ɗin. Masu kallon mu da masu sauraron mu dai wannan kenan. Sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta fa, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, sai ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.